Ofisa ya juya yana ma Cucu wani irin kallo ya ce, "Me kike nufi? A ƙyale shi?" Da sauri Cucu ta girgiza kai. Ofisa ya juya ya bar ɗakin. Cucu ta fara fashewa da kuka sosai, ta zo gaban Kalisa ta riƙe kafanta ta ce, "Kalisa, dan Allah ki haƙuri, ki yafe ma abba na, ya min alkawari ba zai ƙara ba." Khalisat ita ma ta durƙusa ta riƙe Cucu ta ce, "Cucu, ki haƙuri, abban ki shi ya turo su mai gadi su kashe ni. Inda Haidar bai taimake ni ba, da yanzu na mutu." Cucu ta share hawayen idonta, zuciyanta ya yi baƙi. Dama da ƙarya yake mata, amma sai ta ƙara fashewa da kuka ta ce, "Khalisat, ki sa a sake shi, a yi haƙuri a yafe masa, please, I promise ba zai ƙara ba, zan mishi wa'azi har ya canza." Bata ƙarasa magananta ba ta ji an hankaɗa ta. Daga kanta za ta yi ta ga Kalis ne. Kalis ya kalli Sidat, ya kalli Khalisat, ya ce, "Yanzu wani irin kuka ne wannan kuka ce na aura? Wadda ya kashe iyayena, ‘yar wadda ya raba ni da farin ciki na, wanda ya kashe iyayena, mugun mutum. Allah na gode ma da ba a ɗaura auren nan jiya ba, da na tsinci Cucu na tsane ki." Kalisa ta miƙe za ta je wajen shi, ya ɗaga mata hannu ya ce, "Don't still do it, little sister, ba sai na yi magana ba." Ya sake kallon Cucu da ke kusa da shi sai ya ce, "In mafarki kike yi, ki farka. Kin kuma sani babanki shi ya kashe iyayena, amma sai kika yi shiru kika rufa wa babanki asiri. Na so a ce police ɗin nan sun haɗa da ke because you kina cikin waɗanda ake zargi." Cucu ta ce, "Ya Kalis." Ya ɗaga mata hannu ya ce, "Abu ɗaya nake son na ji, kin san babanki ya kashe iyayena ko baki sani ba?" Cikin kuka ta ce, "Na sani." Hawaye ya gangaro daga idon shi ya share na ya ce, "Dama an ce monster always give birth to a monster, good people always give birth to good." Shikenan, Cucu dai bad, bad person ne always kuwa, abin da zai bayar kenan bad din. Just like you, I hate you, I hate you, I hate your father. Kun kashe min iyaye kuma kina son na aure ki? Never. Ya fashe da kuka. Haidar Abuja ya riƙe shi. Cucu ta share idan ta ce, "Ya Kalis, ka yi kuskure, you are totally wrong. Mutum batacce ne, mutum matacce na iya haihuwan nagari, mutum ɓatacce wadda ba nagari ba na iya haihuwan nagari. Damshi zai zamo ɓatacce lalatacce, to ba lallai abin da ya haifa ya zama hakan ba. Wadda ya haifa zai iya zama mahaddacin Alkur'ani, zai iya zama boka, na iya komai, zama malami mai da'awa. Ya Kalis, I'll prove you a bad person can give a birth to good person. Zan nuna ma cewa mugun mutum na iya haifar na kirki." Ta juya ta bar gidan da gudu. Kalisa ta bi ta har can. Haidar ya riko ta, ta faɗa jikin shi tana kuka ita ma. Haidar Abuja kishi ya cika shi, sakin Kalis ya yi, ya je a zuciya binciki Kalisar daga jikin Haidar ya shaƙe ta ta mutu, haka yake ji, amma ina. Haka ya yi shiru ya rasa yadda zai yi. Kalisa ta fashe da kuka ta riƙe rigan Haidar gam. Haidar Nijar bai ko ƙoƙarin cire hannun Haidar Abuja daga wuyan shi ba, don ba zai iya taɓa Haidar Abuja ba, ba zai iya kuma rashin mishi rashin mutunci ba, ko don su da kuma darajan Kalisa.
Kalis ya juyo ya cire hannun Haidar Abuja daga wuyan Haidar Nijar, amma abin ya faskara. Dad ya taso a zuciya ya kama Haidar Abuja ya wanka masa mari. Mari har guda biyu lafiyayyu, ba shiri Haidar ya sake shi. Hajiya Binanzir ta ƙara mai wasu marika guda biyu lafiyayyu, ya dafe kuncin shi yana kallon iyayen nashi. Dad ya daka mai tsawa, "Zauna." Ya zauna da sauri. Haidar Nijar ya mayar da numfashi har da idon shi ya ja. Khalisat na gefen shi tana kuka. Kalis ya ce, "Haidar, sannu, are you okay?" Haidar Nijar ya ce, "I'm good, ba wani abu." Ya juya wuya rigan shi ya dawo daidai ya gyara abinku da soja. Amma da tuni ya murkushe shi. Sai da aka nutsu da ya fara magana, "Hajiya, baki sani ba, Haidar Abuja, ka ban kunya. Kishi hauka ne? Kisan kai kake sanyi a gidana ko me? Dama haka kake? Haba, haba, haba Haidar, control yourself." Dad ya ce, "Haidar, dama kai ne Haidar Hunter?" Sai, "Eh Dad, ne ne." Dad ya ce, "To alhamdulillah, komai ya zo da sauƙi. Ka sanar da mamanka ga Khalisat kuwa." Ya ce, "A'a Dad, amma dama yau tun safe na sa wani soja ya kawo min su nan Abuja, saboda ban san in na faɗa muku ni ne mijin Khalisat me za ku ce ba. Ban san kuma ko za ku yarda ba. Shi yasa na ce a kawo min Ummi da Zulaihat, na san suna ganin Khalisat za su gane ta. Yanzu sun shigo Abuja, na sani nan da ba da daɗewa ba za su shigo gidan nan, dan na tura ma sojan address." Dad ya ce, "To alhamdulillah." Haidar Abuja kanshi na cikin cinyan shi, duniya ta yi mai zafi kamar zai yi ihu. Yanzu shikenan wani bare ya auri kanwar shi wadda yake son ta tun tana karama. Suna zaune kowa ya yi shiru a falon. Khalisat na kusa da Tima suka ji sallaman gateman. Dad ya ce, "Shigo." Ce, "Alhaji, ni da baƙi ne Dad." Da kowa na falon suka miƙe, Dad ya ce, "Ku shigo mana." Buɗe ƙofar da za a yi suka ga wata kyakkyawan budurwa mai kama da Haidar Nijar, tana sanye cikin baƙin doguwar riga, ta yi rolling ɗin kanta da jangele. Ya Haidar Abuja gaban shi ya faɗi yana ba da wani dumdum nan take. Ummi ta tsaya turus ba tare da ta yi ma kowa gaisuwa ba. Hannun Zulaihat ta kamo ta ce, "Zulaihat, kalli ta." Ta nuna Khalisat da hannu. Zulaihat ta kalli wajen, wa za ta gani? Khalisat gwalalo idon ta yi wajen ta ce, "Ƙawata." Khalisat ta share hawayen idon ta ce, "Ƙawata Zulaihat ko?" Zulaihat da sauri ta kankame Khalisat tana kukan farin ciki. Khalisat ta saki Zulaihat ta je gaban Ummi ta tsugunna ta ce, "Ummi na, ina wuni?" Ummi ta ɗago ta ta rungume ta tana murmushi ta ce, "Khalisat, ina kika shiga? Mun neme ki ba mu same ki ba, yaushe idanunki suka warke?" Khalisat ta ƙara rungume Ummi tana kuka ba tare da amsawa ba. Hajiya Binanzir ta zo ta janye Khalisat ta ce, "Kukan nan ya isa haka Jidda, je ki zauna." Ta ce, "Ummi, ba a gan mu ba." "Yar taki kaɗai kika gani." Ummi ta yi dariya suka gaisa sosai, kowa a falon suka gaisa. Daga nan aka shiga mai da zance. Zulaihat na kusa da Khalisat, Tima an liƙe ma Zulaihat an ga yar farasal. Haidar Abuja ya kasa ɗauke kanshi daga kan Zulaihat. Kalis ya lura da haka tun ba yau ba, tun ranar da suka fara waya da Zulaihat. Murmushi ya a ran shi ya ce, "Haidar, baka san abin da kake so ba har yanzu, baka san different ba, but baka san different between love da kuma yan uwantaka ba." Haidar Nijar dai idanun shi na kan Khalisat, ko motsi ba baya yi, ya kalle ta kawai. Ana ta hira Haidar Abuja ya miƙe har ya kai bakin ƙofa zai fita, sai kuma ya dawo tsaya gaban Khalisat ya ce, "Abu ɗaya zan faɗa miki, daga ke sai Kalis iyayenku suka haifa. Ba ke burin ki auren lafiyayyen namiji ba, wadda za ki iya haihuwa ki haifi yara da shi su ci sunan marigayen iyayenki?" Khalisat dai ta kafa ido tana kallon shi ce, "To ina so ki sani cewa wancan da kika kira mijinki Haidar baya haihuwa.
Namiji ne shi amma fanko, ba zai amfane ki da komai ba. Ana auren don a hayayyafa. Tun da ya fara maganan nan gaban Khalisat ke faɗuwa, idan ta kam akan Haidar Nijar da ke girgiza mata kai. Ce, "Khalisat, ba kina so ki auri lafiyayyen namiji kamar ni wadda zai baki yara ba?" Da ya daka mai tsawa, "Haidar, to za ki iya auren namiji da baya haihuwa? Think, Khalisat, ba ki son ki auri wadda za ki hayayyafa da shi, yaranki su ci sunan iyayenki? Ba ki son ki auren da Annabi ya faɗa? Ba ki so ki auren da Annabi zai alfahari da ke ranar tashin kiyama? Khalisat, an sami za ki iya auren namijin da baya haihuwa?" Khalisat girgiza kai tai tana hawaye sosai, murya a sarƙe ta ce, "No, ba zan iya ba." Haidar Nijar a firgice kama ƙirjin shi, hawaye ya cika idon shi, yayin da Ummi da Zulaihat ke cikin duhu. Haidar Abuja ce, "Khalisat, to gwara ki aure ni, ki aure ɗan uwanki kuma ki haifi yara." Bai ƙarisa maganan ba ya ji wani tagwayen marika a fuskan shi. Dad ya rufe Haidar da duka kaman wani ƙaramin yaro. Khalis ne ya riƙe shi, ya riƙe hannunsa da sauri yana kanta, "Dad, kai haƙuri, Haidar baya hayyacin shi." Sai da ya sake waɗannan maganganun Dad ya ce, "Kai dan ubanka butulu ne, garin taimakon ubanka ne ya samu wannan matsala. Haidar, kana abu kaman kai ba ɗa ba. Alhamdulillah, na yi farin ciki da Allah ya sa ban ɗaura ma aure da Khalisat ba. Ashe da na yi nadama, don yanzu na gane kai ba mutum na gari ba ne. Haidar, kai butulu ne, ba ka da kirki, ba ka da kara. Haidar, kar ka manta garin ceton babanka yaron nan ya samu matsala. Bari ka ji Haidar, wallahi ko da Khalisat ba ta yadda da auren shi ba, sai na ɗaura mata aure da shi. In kuma ta min butulci, ita ma zan ba shi ‘yata Tima. Dan Haidar Nijar mutum ne ba na yarwa ba, yaro ne mai mutunci da sanin ya kamata. Kuma ka tashi ka tafi ka kama kanka. Ka sani cewa in har auren nan ya ɓaci na Haidar Nijar, to da Khalisat wallahi ba zan taɓa yafe maka ba har duniya ta tashi. Banzawawa, ragon namiji." Haidar Abuja jin furucin nan nashi na baban shi yasa jikinsa ya sanyi, sai kuma ya nadama abin da ya faɗa. Ummi, macen kirki, macen arziki mai dattako, ta ce, "Alhaji, ka yi haƙuri, ba a yi ma 'ya'ya irin wannan bakin. Yanzu na shigo gidan nan, amma na gane abin da ke damun shi, kishi ne. Don haka which is normally ya yi acting hakan ɗin kuma ba kaɗan ba. Kuma dama idan ka rasa abin da kake so, dole ne ba za ka ji daɗi ba. Amma ku yafe mai, ku janye furucin nan." Zulaihat ta ce, "Kuma in Allah ya yarda yana zai warke, sai dai ka mutu da baƙin ciki." Haidar Nijar ya daka mata tsawa, "Baki da kunya ko?" Zulaihat ta ce, "Ka yi haƙuri yaya, abin da ya faɗan ne ma bai min daɗi ba." Khalisat kuka take sosai. Haidar Nijar ya miƙe ya share hawayen fuskan shi, ce, "Ummi, ku tashi mu tafi." Ya kalli Khalisat ya ce, "Khalisat, na ji daɗi yadda kika faɗi ra'ayinki. Ba zan so a ce ni mai son ki na tauye miki haƙƙinki ba, don haka zan sauwaƙe miki. Ki je ki auri wadda kike so, wadda kuma za ki aiho da shi. Wallahi ko kaɗan ban zai haushin ki ba, kuma ba zan tsane ki ba, ba zan riƙe ki a zuciya ba. Har gobe kuma zan kasance mai son ki har ƙarshen rayuwata." Khalisat ta ɗago da jajayen idanta ta kalle shi, ya ce, "Khalisat na." Da sauri Khalisat ta rufe mai baki da hannunta tana girgiza masa kai. Muryar na rawa ta ce, "Don Allah, please no, kar ka sake ni. Please ya Haidar, ina son ka."
Ka san me ya ɓata min rai ɗazu har na ce a'a? Kai haƙuri. Ya girgiza mata kai tare da na tare da ya ce komai ba. Ta ce, saboda babban secret ne ka ɓoye min. Me yasa? Me yasa za ka yi hakan? Baka yarda da ni ba? Cikin kuka ta ce, ba na son na rasa ki, ba na son ki ji matsala. Matsalan ki ce ba za ki zauna da ni ba. Kalisa, na tsorata, ba na son rasa ki. Kalisa ta kai mai duka a ƙirji ba ta ce, kar ka ƙara tunanin haka. Ba zan taɓa rabuwa da kai ba a rayuwata. Ina son ka, ba zan taɓa rabuwa da kai ba har abada. Ba zan taɓa ba ya Haidar, kar ka sakin, ka yi haƙuri. Haidar bai san lokacin da ya rungume ta ba. Kunya kaman Khalisat za ta nitse a ƙasa a gaban su Dad da Mom. Ga Ummi da sauri ta ƙwace jikinta. Haidar ya ɗan sosa kansa ya koma ya zauna. Haidar Abuja ya fita daga cikin ɗakin da sauri. Cikin dabara Zulaihat ita ma ta fita daga ɗakin. Kalis a zuciyar shi ya ce, ina ma ni da Cucu muke soyayyar mu muka rungumi juna haka. Da sauri ya kawar da tunanin Cucu a ran shi da ya tuna abin da ta yi. Da sauri ta bi shi yana shirin shiga faɗinsu ta ce, kai saurara mana. Ta riƙe kwankwaso. Haidar gaban shi ya wani faɗuwa, ya juyo ya ɗaure fuska ya ce, lafiya? Zulaihat ta kafa mai idanunta wadda hakan ya sa numfashin Haidar ya kusa ɗaukewa. Ta ce, na zo ne na maka gargaɗi, kuma gargaɗi na ƙarshe. Kar ka sake, kar ka kuskura, kar na ƙara ji, kar na ƙara gani kana yi ma yayana rashin kunya. In ba haka ba, wallahi za ka raina kanka, domin ina mai tabbatar maka da cewa sai na zane ka. Haidar Abuja duk fushin da yake ciki bai hana shi yin dariya ba, sai har da riƙe ciki ya kalle ta sama da ƙasa ya ƙara fashewa da dariya. Zulaihat ta gule iya gulewa, ta zo har wuya, ji take kamar ta rufe shi da duka. Ya ɗago kanshi ya ce, haba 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 ‘'yan mata, kike wannan zancen? Ni zaki da ka ke da ko Kalisa ɗin mata fi ki ƙiba. Ya fashe da dariya ce, to zo ki da ke ni ɗin, zo ki da kin na gani. Kalisa ita a dole ya ɓata mata rai. Ta dunkule hannu za ta dake shi, fisgo ta yayi ta faɗa ƙirjin shi, ya kankame ta a jikin shi yana ƙare mata kallo. Kyakkyawa ce sosai, kamar ta ɗaya da Haidar, sai dai ita ba ta da ƙiba, ko Khalisat ta fi ta cika, kuma za ta girmi Khalisat ko da shekara 2 haka. Zulaiha ta yi ta yi ta ƙwace kanta ta kasa, sai da Haidar ya ji tsigan jikin shi ya fara tashi ya sake ta da sauri, ya ɗaga mata gira ya ce, please, gobe ma ki ƙara zuwa dukana, I'm sure zan sha kuka kam. Zulaihat Nijar ta zane Dr. Haidar, lallai fada zan yi kuka. Ya kashe mata ido. Da gudu ta bar wurin, ta ce musu, ta ce mugu kawai, kuma Allah ya isa da ka rungume ni. Sha sha sha. Bayan sallan mangariba da Dad da Hajiya Binanzir da Kalis a ɗakin Mom, Dad ya ce, Kalis, duk da ni ne babanku, amma zan so na ji ra'ayinka akan Khalisat. Ta bi mijinta gida yau ko kuma yaya? Kalis ya ce, Dad, kai ne babanmu, duk abin da ka ce shi za mu bi, ba sai ka shawarce mu ba. Dad ya ce, to Allah ya muku albarka. Dad ya ce, Hajiya Binanzir, kefa me kika ce? Ta ce, Allah ya kyauta, ni dai Alhaji nawa ina so a so na dai ta bi mijinta yau. Shekara 5 ba wasa ba, kar mu ƙara riƙe mata haƙƙinta. Kar mu shiga haƙƙinsu, na lura Haidar na mugun son matar shi. Idan ya so gobe a kai mata kayan ɗakin ta can Kaduna. Alhaji ya ce, dama abin da nake so kenan nema, haka na yanke shawari. Khalis ya ce, Dad, Haidar fa Baya nan. Hajiya Benazir ta ce, ban san ko kun lura ba, wallahi tun daga ranar da Hajiya Umman Haidar Nijar ta zo, Haidar Abuja ya yi waya da Zulaiha, tun daga lokacin ya fara santa. Ban gaskata haka ba sai da na ga yadda yake kallon ta yau. Matsalan dai shine bai san me yake so ba kawai, ko don bai taɓa soyayya ba ne wataƙila haka, amma na san zai gane wa yake so cikin Khalisat ko Zulaihat. Alhaji ya ce, to mu je mu sanar da su. Duk falo Zulaihat ta saki jiki suna ta shan hira. Suka zauna, Dad ya ce, Haidar, yaushe za ku wuce? Shafa kansa ya ɗan kalli Khalisat wadda hankalinta na kan hiran da suke, ya ce, dama yanzu za mu ɗau hanya. Dad ya ce, to alhamdulillah, zan faɗa ma ne za ka tafi da matarka, gobe za a kawo mata kayan ta Kaduna. Haidar ko kunya ya dinga zuba ma Dad godiya. Kalisa ta ɓoye kanta cikin jikin Zulaihat da Tima, sai jakulkuli suke mata. Da ke Hajiya Binanzir ta kira Kalisa ta sa ta ta yi wanka, ta ba ta wasu magunguna da turare ta shafa, ta kuma sha magani na sha ta, sannan ta sa mata wani, to shikenan, ta sa mata wani lace pink mai masifan kyau, sannan aka rufe mata fuska aka fito da ita. Wani kuka ta ji ya zo mata, ta kankame Hajiya Mom tana kuka. Da ƙyar Kalis ya fito da ita daga nan, ya rungume ta ya ce, "Little sister, ki ma mijinki biyayya, duk ran da za a shiga kotu za ku zo don ki ba da shaida. Haidar ma haka, kin ji?" Ta girgiza kai tana kuka ta ce, "Yaya, ba na son na tafi." Ya ce, "You have to go, aure kenan, zan zo duba ki, kin ji?" Ta ce, "Yaya." To ka ba Haidar Abuja haƙuri. Ya ce, "Ok, zan yi haka." Zulaihat da Tima da Ummi suka shiga motan soja da ya kawo su, ita kuma Khalisat aka shiga am ta sa aka sata a motan mijinta. Kai kai kai, Allah sarki! Kada fa ku manta kuna sauraron wannan labari daga littafin Khalisat. Haidar Nijar ya fito, suka rungume juna da Kalis. Kalis ya ce, "Ga amanan ƙanwata nan, kuma ka ci gaba da shan magungunan da na baka, za ka samu lafiya insha Allahu." Haidar Nijar ya ce, "To na gode sosai, Allah bar zumunci." Ya ce, "Ina Haidar Abujan kuma?" Haidar ya tafi ɗakinsa, ya yi mai sallama, duba shi bai amsa ba ma, ko sallaman bai amsa ba, amma sai da ya ƙara ba shi haƙuri sannan ya fito, shi ma ya shiga motansa, ɗaga mai hannu kawai ya fita daga nan. Sannan motansu ya fita daga nan, suka wuce gate kamar yadda za su tafi, suka kama hanyar Kaduna. Khalisat sai kuka ake, ni kuwa ina nan na ce, lallai kuwa, to ke Khalisat kin kusa amarcewa ma, ke da zaki amarce, to me wani abin kuka? Lallai ma. Kalisa ta dinga rabka uban kuka kaman ba za ta daina ba a mota. A hankali Haidar ya fakin a gefen titi, hannun shi ya buɗe rufin da aka yi mata ya kura mata idanu. Tun da yake Khalisat bata taɓa mai kyau irin na yau ba. Ta ci gaba da kukanta kaman bata san ita yake kallo ba. Jawo ta yi jikin shi ce, "Mai Jidda, why? Ba wannan ne abin da muke so ba." Ta ce, "Ani na fi so mu zauna a gidanmu." Ta ƙara fashewa da kuka har da ya rufe hannu ya tsaya kawai yana kallonta. In tana irin shagwaban nan burge shi take yi, sai dai baya so tana kuka. Haka dai ya bar ta. Ya kai hannu ya share mata hawaye ya ce, "Kar ki damu da hawayen nan, akwai ran da za su zubo zubowa mai dalili." Ta ƙara fashewa da wani kukan.
Tana turo bakinta, hannun shi ya kai ya ɗora kan bakinta, ya ɗan ɗaura fuska ya ce, "Ke?" A tsorace ta kalle shi, ya ce, "To ki min shiru." Ta yi raurau da idonta, ta gyara zama, ta ɗau shiru, ta ɗan hura hanci a kan ƙirji. Ya ce, "To ya isa." Ya ciro wayan shi ya ce, "Shikenan, ki ci gaba da kukan, ina ɗaukan ki." Hannu ta rufe tana, "Wayyo Ummi, kin ga ya Haidar ko?" For the first time ta ji Haidar ya kyalkyale da dariya, sai ta tsaya tana kallon shi. Dariyan ta yi masa kyau. Ta yi shiru tana kallon shi, ta ce, "Wallahi ni ka lallashe ni kawai." Ya murguɗa mata baki ya ce, "Na ƙi." Faɗowa ta yi jikin shi tana wani kuka. A hankali hannun shi ya sa ya ɗago ta, ya ɗago kanta ya ce, "Majidda, ina son ki sosai. I love everything about you. You are special. I love you." Cikin kuka ta ce, "I love you ma too." Ya ce, "Yanzu kin ga ƙarfe 10 kuma ke da za mu tafi, ki bari in muka je gida zan lallashe ki da kyau." Ta ce, "Promise?" Ya ce, "Yes, I promise, madam." Ta da mota ya yi, duk second yana kallonta. Limshe ido ta yi har bacci ya yi awon gaba da ita. To, ƙarfe 1 daidai suka sauka a gidansu da ke Alhaji Estate, Kaduna. Tuni Kalisa ta daɗe da bacci, sai da ya yi hon mai gadi ya buɗe suka shiga ne ya ce, "Yallaɓai, Ummi ta ce min kayi amarya, ina take ne?" Haidar ya murmushi ya ce, "Tana bacci, amma gobe za ka ganta sai ku gaisa." Ya ciro kuɗi ya bashi ya ƙarasa cikin gidan ya yi fakin. Shafa mata fuska ya dinga yi, a hankali take buɗe idanunta, sai kuma ta koma bacci. Dariya ya gyara hannun rigar shi ya ɗauke ta ta kamar wata yarinya. Sai da ya mamakin rashin nauyin Khalisat. Falon Ummi ya shiga. Ummi, Tima da Zulaihat suna zaune, su tuntuni sun iso. Zulaihat ta muskila ta muntsili Tima. Tima haka ita ma ta wani fashewa da dariya. Haidar ya walla musu harara. Ta ce, "Haidar, ta yi bacci ne?" Ya ɗan sosa kai ya ce, "Eh Ummi, ta yi bacci." Ummi ta ce, "To ka kai ta ɗakin su Zulaihat tukun." Ya ɗan sosa kai ya ce, "Ummi, dama na ga ɗakin gadon ya musu kaɗan, su uku ne." Ummi ta yi murmushi irin nasu na manya ta ce, "To ka kai ta ɓangaren ka, dama ana sa an gyara shi." Da sauri bai ma jira bai juya ya ƙarisa ɓangaren shi. Tima kuwa harara suka bi shi tare da dariya suka yi ɗaki. Kan gadon shi ya shimfiɗe ta, ya je ya yi wanka ya fito ya hau gado don ya rage mata gajiyan jikinta. Takalmin kafanta ya fara cire mata. A hankali ya ja ɗin rigarta ya cire mata rigan, ya ƙura ma halittanta ido. Ya zame siket ɗinta sannan ya kashe musu wutan, ya ɗaura mata, ya ɗaura ta kan ƙirjin shi yana ƙara gode ma Allah da ya bashi mata Khalisat. Ƙarfe 4 na asuba Khalisat ta tashi, buɗe idonta da za ta yi ta hango Haidar yana kan dadduma. Miƙewa ta yi ta ga babu komai a jikinta, da sauri ta koma cikin bargon. Mamaki take, wa ya cire mata kaya? Zanin gado ta jawo ta miƙe, ta yi bayi, ta yi wanka, sannan ta dawo ta zira doguwar riga, ta sa hijab ta zauna. Haidar ya miƙe yana mata murmushi. "Babu gaisuwa mai Jidda?" Ta yi shiru ya ce, "To bari na je masallaci ko?" Ta ƙi kallon shi ma, ya san me take mafushi, in ya biye mata ba zai samu sallah ba. Sai da ta yi sallah, shi ma ya sallah, suka yi karatun Alkur'ani, ta ƙara wani wanka, sannan ta sa atamfa mai kyau ta fito daga shashin ta. Tana tafiya wani shashi ta gani ta buɗe ta shiga. Muryan Tima da Zulaihat ta ji a kicin, da sauri ta ƙarisa suka hau ihu, "Matar yaya Haidar, matar yaya Haidar, har kin tashi?" Kunya ya kama ta, suka raka ta ta gaida Ummi, sannan suka ci gaba da haɗa breakfast ɗinsu.
Suna cikin yin breakfast Haidar ya shigo yana sanye cikin kayan sojojin shi, ya yi kyau sosai. Ya zauna kan dining, idon shi na kan Kalisar da ke cin abinci kanta a ƙasa. Ummi ta ce, "Haidar, har ka shirya ne?" Ce, "Eh Ummi, jibi zan dawo. Don haka zan ɗauke ta mu tafi." Ummi ta ce, "To, Allah ya kai mu." Bayan sun gama breakfast, Kalisa ta bi su Zulaiha ɗakin su don kunyan Haidar take ji. Hakan ya tafi ba tare da sun yi sallama ba. To fa, Haidar ya je Badat a gidan shi, yasa aka gyara mishi, ya zuba haɗaɗɗun furnitures yadda ya ma Kalisat akwati na gani na faɗa ƙwarara lafiyayyu guda 12 ya siyo mata, kaya lafiyayyu masu kyau wadda in na ce zan yi bayanin su to sai su cika min ɗan sauran filin da na ɗauka domin wannan labarin. Komai na gidan sai da ya canja. Ranar Laraba da yamma ya dawo, lokacin Kalisat na kwance kan gado, Zulaihat tana karatun wani littafi mai suna Janan. Littafin yana mata daɗi. Tana cikin karatu ta ji an fisge littafin ɗin. Ɗago kanta da za ta yi, Haidar ne ya gani sanye da kayan shi na sojoji. Ya zauna kusa da ita, ta dukar da kanta, ya rungume ta, ya ce, "I miss you sosai, my Jidda." Ya ciro wani doguwar riga mai kyau ya ce, "Gashi, ki sa wannan, za mu tafi." Ta ce, "Ina?" Ya kashe mata ido, "Gidana a barrack." Ta lankwasa kai, "Ni gaskiya ba na son zuwa can." Ya ce, "Please." Da ƙyar ta yarda. Suka yi komai, suka yi sallama, suka tafi. Da magariba suka isa, sai kallon gidan take, ya mata kyau ba kaɗan ba. Haidar ya jawo ta jikin shi suka shiga Haidar ɗakin shi. A haka ya kai ta bayi, ya wuce ya yi wanka. "To, ki zo mai sallah." Bayan sun yi sallah ya kawo mata abinci kaɗan ta ce. Ya zauna kusa da ita a hankali ya kwanto da kanta kafaɗar shi, ya tana kallon fiskan shi. Ya juyo da idon shi ya kalle ta. Da sauri ta kulle idonta tana murmushi. Haidar ya sa yatsan shi a dimple ɗinta ya ce, "I love your smile." Kalisat ta rungume shi da sauri yana shafa bayanta har lokacin Isha ya yi. Suka yi sallah tare a wurin. Ya buɗe wani wardrobe, ya ɗauko mata wani farin night kayan bacci ya ajiye akan gado, ya ce, "Mai Jidda, ki sa wannan please, ina jiran ki a falo." Ya wuce ya fita. Ɗaukar rigan ta yi, ta ga da shi da rigar shi duk ɗaya. Farare ne nashi ma haka, amma kuma da shi da babu duk ɗaya suke. Iya cinyanta ya tsaya mata. Sa rigan ta yi, ya yi mata kyau ba kaɗan ba, sai dai kusa rabin kirjinta ma duk a waje take. Ta kama kanta da white ribbon, ta shafa turarukan da mom ta bata da light make-up ɗinta. Ta ɗau wani white flat bedroom slippers ta sa. A hankali tafiya take da jin kunya kayan da ta sa har ta kai falo. Haidar na zaune, shi ma ya yi wanka ya canza zuwa shi ma white kayansa da kuma boxer da white singlets. Miƙewa yayi yana kallon ta cike da so da ƙauna. Buɗe mata hannu ya yi alamun ta zo. Ta je da gudu ta faɗa ƙirjin shi tana ɓoye fuska. Bakin shi ya kai kunnenta ya ce, "Gaskiya kin yi kyau, mai Jidda. It's time now, it's time for my surprise." Wani farin kyalle ya ɗauko ya kulle idanta. Ɗaukanta ya yi cak. "Baby." Ya kai ta wani haɗaɗɗen ɗaki ya ajiye ta a tsakiyar ɗakin, sannan ya buɗe mata idon. Ɗakin ta bi da kallo, babu komai a ciki sai gado. An shimfiɗa farin zanin gado a jiki, ya zuba fulawa a kai jajaye a kan gadon. Wani ƙaton frame ta gani, ga hotonta tana bacci a kan ƙirjinsa, an rubuta "I love you, my Jidda" a jiki. Fiskan Haidar ta ji ya sauka akan kafaɗanta, ya ce, "Did you love it?" Hannunta ta ɗago ta daɗa shafa kansa tare da limshe idonta. A hankali ta ce, "I love it and I love you, my angel."
Juyo da ita ya kalle ta ya ce, "You are the only one thing that make me happy. I love you, I love you, Khalisat." Haidar ya manna mata kiss a baki. A hankali ya ɗauke ta can, bakin shi na kan nata, ya sauke ta kan gadon. Yana mata wani irin kallo. Littafin Khalisat kenan kuke sauraro daga ni naku Bin Hamza, mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Ku kasance da ni don jin yadda za ta kasance a littafin Khalisat. To, lallai abin ya zo. Khalisat dai ta ce baƙar wuya a hannun Haidar, kwata-kwata ba su rintsa ba. A wannan daren Haidar ya mai da Khalisat ɗin shi cikakkiyar mace, inda suka raya sunnar annabinmu manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta wahala ba kaɗan ba, shi ma ya wahala, sai dai fa ita ta fi shi wahala. Don sai kuka take yi ba kaɗan ba, har da ‘'yar sumanta ma. Wa ya ga su Kalisar da kaftin Haidar Hunter? Lallai kuwa. Ya mata wanka, ya gasa mata jikinta sosai, kwata-kwata ta kasa tafiya, tuni jikinta ya yi zafi, zazzaɓi kuma ya rufe ta. Haidar ya ɗauko wasu magunguna, ya ɗauko wasu kayan ya sa mata, ya kwantar da ita akan cinyar shi, yana bubbuga mata baya. Da ƙyar bacci ya ɗauke ta. Ɗaukanta ya kai ta ɗaki ya kwantar da ita, shi ma ya kwanta. Bayan ya shiga ya yi wanka ya dawo, ya yi sallan asuba, sannan ya kwanta gefen Khalisat yana kallon kyakkyawan fuskanta. Shafa gashinta yake a hankali, ya sumbaci goshinta ya ce, "I'm sorry Khalisat, yau na wahalar da ke. I'm so so sorry." Ya jawo ta jikin shi, amma ya ji jikinta kaman wuta. Lokacin da ta tashi da sabon kuka, tashi ta da sabon kuka, ya kai ta bayi, ya mata wani wankan, ya sa mata brush, ya fito da ita, ya sa mata